Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya 'yan uwa. Allah ya karɓi ibadun mai sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayan da ake ‘yantawa. Amin summa amin. Dan gaban da Bilal ya buga jikinsa ya soma fidda gumi. Tashin hankali ya nuna ƙarara a fuskarsa tare da shiga ruɗani. Sai ya kasa furta mata komai, ya shiga tambayar zuciyarsa ya aka yi ta san da shirin su. Darakta ne ya matso ya amshi wayar. Fadila, wai me yasa kike yin haka ne? Maza ki dawo da mara lafiyar nan tun kafin ranki ya ɓaci. Darakta, ina da damar ɗaukarsa domin ni ce na kawo shi asibitin. Na damƙa shi a hannunka. Ina da damar yi masa transfer zuwa inda nake don ci gaba da kula da shi. Don haka duk abin da za ku yi ku yi, amma ba zan dawo da shi ba. Don kun kai ni makura. Sauran bayanin kuma sai ka tambayi Bilal, zai gaya maka dalilin tafiya da shi. Kit aka kashe wayar. Darakta ransa ya yi mugun ɓaci sosai. Nan take kira DPO na 'yan sanda, shaida masa komai. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi sunan asibitin. Sai aka nuna musu lambar motar ta CCTV. DPO ya kira kwamishina ya sanar da shi komai. Ya musu umarni da su bi ta a dawo musu da mara lafiyan. Nura bai so haka ba saboda gani yake in suka shiga hannun 'yan sanda asirinsu zai iya tonuwa. Cike da tashin hankali ya shiga motar ya bar asibitin. A hanya ya kira su Gamzaki ya sanar da su komai. Ni dai an kun kama su, ku kai mun su gidan gona ta na Kaduna, a nan za mu ƙaddamar da su. Don Allah kar ku bari 'yan sanda su riga ku kama su. Ya yi magana yana jaddada musu, kana ya kashe wayar ya nufi gida. Da Fadila gudu take a mota sosai, numfashinta na kai komo da sauri, kana ganin ta kasan tana cikin ruɗani da tashin hankali. Tattaunawar da ta Bilal da Nura ne yake ta mata yawo a cikin kwakwalwarta, tana son sanin shin wai Imam shine Imran? Shin Baba Abu shine ya haifi Imam? Tabbas sun yi mugun kama da wanda na ga hoton shi a ɗakin Inna Rabi. Kama ce ko kuma Imran ne? Amma ai Nura ya tabbatar da sun kashe shi. Me yasa suke son kashe wannan? Yanzu na tabbatar da sun biyo bayana, Allah ga mu gare ka. Zancen zuci take yi har ta isa garin Suleja, ta sami gefen titi ta fakin. Lambar Baba Abu ta kira, ringin biyu ya ɗauka, ta ce cikin gaggawa, Baba Abu, ni ce da Fadila, gani a Suleja a bakin titi. Ka yi sauri ka fito ka amshi mara lafiyar nan. Wallahi kashe suke sanyi. Yanzu haka sun biyo bayana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gani nan zuwa. Abinda Baba ya iya faɗa kenan ta kashe wayar. Hankali tashe Baba Abu ya zo ya same ta. Ta fito a motar ta zagayo suka ƙara gaisa. Baba Abu cikin tsoro ya ce, ‘Yata, zan gaya miki gaskiyar lamari, ba ni bane mahaifin wannan mutumin. Ban san shi ba, ko sunansa ban sani ba. Ni ne na raɗa masa Imam saboda a lokacin ina tsoron sanar da ke gaskiya don kar ki ƙi taimakonsa. Wallahi ban haɗa komai da shi ba. Ni ma taimakonsa ne, don girman Allah ki tafi da shi ki ɓoye shi. Ina tsoron kar su gane ni ne na fito da shi daga cikin ramin da suka rufe shi. Ya ƙarasa maganar yana matsar ƙwalla. Wani irin jiri ne ya kwashi da Fadila, da sauri ta jingina bayanta da jikin mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take faɗa. Sai da ta samu nutsuwa kana ta ɗago ta kalli Baba Abu. Yanzu ina zan kai shi? Ba ni da inda zan aje shi, rayuwata tana cikin hatsari tunda suka gano ni ce na gudu da shi, tabbas za su fara farauta ta. Me yasa Baba tuntuni baka sanar da ni ba sai yanzu da lokaci ya ƙure? Ya Allah, ta furta tana ƙara jingina kanta da jikin motar. Imran yana zaune a mota duk yana jin zantawarsu. Murmushi yake yi, haka nan ya ji son Baba Abu yana ratsa dukkan ɓargon jikinsa. Addu'a ya shiga yi akan Allah ya kare su daga sharrin su Nura. Dr. Fadila ta koma ta shiga mota ta bar Baba a tsaye. Wani akwati da ke jikin motar ta buɗe ta ciro kuɗi masu yawa wanda ita ma bata san yawansu ba. Aƙalla za su kai 100,000 ta miƙa Baba Abu. Baba, ga wannan kuɗin, ka ɗauki iyalanka ku bar garin nan domin har kai ma kana cikin hatsari. Kar ka bari ku kwana a garin nan, ni zan ji da matsalar insha Allah. Allah yana tare da mu. Bayan kwana 2 zan neme ka a waya. Maza ka hanzarta, yamma ta yi. Tana gama faɗa haka ta tada mota ta fige ta a guje. Baba ya bi ta da godiya tare da addu'a. Jikinsa na rawa ya bar wurin ya nufi gida. Baba Abu yana isa gida ya samu Hansatu na tsintar shinkafa.
Ba ko sallama ya ƙwala mata kira. A hanzarce ta ajiye tiran da ke hannunta. Malam, lafiya na ganka a burkice? Hansatu, tashi, tashi mu bar garin nan, akwai matsala. Wani irin mu bar gari, ina za mu je to? Ka ga malam, kar ka hautsina min hanjin ciki na, kai mun magana ta fahimta. Ɗaki ya wuce ba tare da ya tanka mata ba, ya shiga haɗa suturarsa a Ghana must go. Cike da masifa zai ta biyo bayansa. Ganin yana haɗa kayansa sai ta gasgata cewar ba lafiya. Juyowa ya ce, mutumin da na ciro a rami a damunar bara shine mutanen da suka kashe shi suka gano yana raye. Likitan nan da nake baki labarin ta ita ce za ta gudu da shi zuwa Kaduna. A yanzu haka sun sanya an biyo sawunsu, shine ta kira ni yanzu ta bani wannan kuɗin don mu bar gari saboda kan matsalar ta shafe mu. Salati Hansatu ta hawi ta nufi ɗakinta da gudu. Ina zama bai ganni ba, haka kawai daga taimako ka ja mana masifa. Tana haɗa kaya tana bambami. Ƙarfe 5 saura kwata suka ɗauki jakarsu ta Ghana must go. Baba Abu ya rufe gidan, ko sallama ba su yi da makota ba, suka nufi tashar mota. Sun yi sa'a motar Katsina saura mutane uku. Baba da Hansatu suka shiga saboda su yi saurin tafiya. Baba ya biya kuɗin kujera da ta rage. Minti 10 da zuwan tasha motar ta ɗaga zuwa garin Katsina. Dr. Fadila gudu take zuba kamar wacce za ta tayi sama. Imran mamaki yake akan irin tuƙin da take zubawa. Lalle ya tabbatar da ta san kan tuƙi. Don ko wani namijin ba zai iya irin wannan tuƙin da take yi ba. Sai ta burge shi domin ya lura ba ga aikin likita kawai ta tsaya ba, hatta da wayo da dabara da kuma basira, komai nata yana tafiya cikin ilimi. Ya hakince a baya hankalin shi kwance domin yana ji a jikinsa nasara tana tare da su. Nura yana isa gida ya shiga bedroom ɗinsa ya shiga haɗa kaya. Farida ta shigo ta same shi. Nur, lafiya na ga ka hargitse haka, me ke faruwa? Malama, bana son hayaniya, ki je ki haɗa kayanki. Yau za mu koma Kaduna. Haba Nur, shine ba za ka gaya min da wuri ba sai yanzu, kuma yamma fa ta yi. Farida, bana son surutu, ki je ki shirya. Amma na ce ki fita, ya faɗa cikin daka mata tsawa. Jikinta na rawa ta fita har tana cin tuntuɓe. Lalle wannan faɗan nashi ba na lafiya ba ne, Allah ya sa dai ba wata matsalar bace. Allah ka rufa mana asiri ba don halin mu ba. Cikin hanzari ta shirya kayanta daga falo ta ji Nura yana kwala mata kira. Sai da gabanta ya faɗi ba shiri ta ja trolley ɗinta. Mayafi a hannu ta fita ta same shi riƙe da waya, da alama waya ya gama amsawa. Haka suka wuce suka shiga mota. Direba ya kai su filin jirgi suka shiga sai Kaduna. Yanda 'yan sanda sun biyo su ba sun biyo bayan su, amma abun mamaki ko mai shigen lambar Fadila ba su gani ba, sai dai masu irin motar. DPO ya kira kwamishina ya sanar masa. Kwamishina ya ba su umarnin da su ƙarasa Kaduna su je gidan su da Fadila. Zai sa darakta Adam ya tura musu adres ɗin gidansu su tabbatar da sun tsaurara bincike. Gamzaki su ma ba a bar su a baya ba domin su ma gudu suke zubawa don su samu damar kama su Fadila su cika umarnin ogansu. Amma abin mamaki su ma ba su samu nasarar samun su ba. Gashi yamma ta yi, sun yi rabin tafiya. Sai gabta magariba da ta Fadila suka shiga Kaduna. Ta saki ajiyar zuciya mai nauyi sannan ta yi murmushin samun nasara. An shiga masallaci lokacin da suka kawo unguwar sarki. Daidai masallacin Sultan Bello ta yi fakin ɗin motarta. Ta tsaya ta siya Imran faran jallabiya, kana ta hau kan titin Minista. Ta yi sama sai ta sha kwanar wani layi, ta tsaya a bakin gate ɗin wani hotel mai suna Arewa Hotel. Ta yawan mai gadi ya buɗe mata. Bayan ta shiga ta fakin ta zuba wasu kuɗi a jakarta sannan ta buɗe ta fito ta ɗauki system ɗinta. Ta buɗe wa Imran ya fito suka shiga cikin hotel ɗin. Suna shiga ta biya musu kuɗin ɗaki aka ba ta key ɗin room ɗin ɗakin number 16 da ke sama. Ta yi gaban Imran na binta a baya suka isa ta buɗe musu suka shiga. Zama ta a gefen gado. Washe Allah na gaji. Tafiya aka ce yankin azaba. Allah muna godiya da ka kare mu. Ka sa muka iso lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri. Ta yi maganar a fili tare da yin hamma. Imran ya amsa da amin a ransa. Yana tsaye a gefe bai zauna ba. Fita waje ta yi cikin minti 5 sai ga ta da trolley ɗinta ta shigo. Ɗaya hannunta riƙe da leda da ta siya a Imran jallabiya. Kallonsa ta yi da murmushi. Hala dai bro ka zama soja ne. Tunda muka shigo baka zauna ba. To zo ka zauna a kushin. In na fito daga wanka sai mu ci abinci.
Murmushi ya mata bai ce mata uffan ba, ta je ta rufe ƙofar da ke ta ɗauki doguwar riga ash kala wadda in ta yi wanka za ta sanya. Minti 15 ta ɗauka tana wanka, sannan ta fito sanye da jallabiya. Ta riƙe kayan da ta cire ta ninke ta sanya a jakarta. Hijab ta ɗauko ta sanya, ta je ta gabatar da sallar magariba. Tana zaune a sallah har aka kira isha'i, ta gabatar tare da shafa'i da wuturi. Ta jima zaune a wurin tana addu'a, daga bisani ta shafa ta miƙe. Bro, yanzu ya zan yi da kai? Ka yi wanka. Ban sanya Khalil yake maka ba. Wani Fadila, akwai aiki a gabana. Imran ya miƙe ya ɗauki jallabiyar da ke leda, ya cire hular kansa ya ajiye gefen gado. Ya shiga toilet. Sakin baki Fadila ta tana mamakin ya aka yi ya fahimci zancenta. Zama ta akan kushin da ke cikin ɗakin ta ɗauko wayar da ta duba ta ga miss call da yawa. Zaro ido ta waje, ta manta shan bata kashe ba. Nan take ta kashe wayar gaba ɗaya ta wurga ta a jakarta. Ta zauna tana kallon tibin da ke ɗakin tashar NTA Kaduna. Ammi ce zaune a falo bayan sallar isha'i, mai gadi ya shigo da sauri. Hajiya, 'yan sanda a waje suna sallama da Alhaji. Ammi ta dafe ƙirji, 'yan sanda kuma? Bata karasa abin da za ta faɗa ba ta ji ana kwara sallama daga bakin gate ɗin falon. Da sauri ta nufi ɗakin Abba ta kira shi, a tare suka fito suka fita har zuwa farfajiyar gidan. Ganin 'yan sanda har su bakwai, abin ya ba ma Abba mamaki. Sai ya ƙaraso wurinsu, bayan Allah lafiya za ku zo min gida haka? Me ke tafa da ku? Mun zo mu yi bincike ne bisa ga zarginmu da ta Fadila tana ciki, sannan mu kama ta da laifin guduwa da wani mara lafiya wanda a yanzu haka bisa umarnin kwamishina muka zo domin mu yi bincike. In mun ganta za mu tafi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ami take ambata, kirjinta na dukan uku uku. Abdul ya fito daga ɗaki ya tsaya a jungum yana kallon ikon Allah. Rawan Fadila da gidan nan ya fi wata, kuma yau ma ba mu ganta ba, ku je can ku neme ta, dan yanzu ba ya ta bace, cewar Abba. Alhaji, ka yi haƙuri, dole sai mun duba ko ina domin mu cika umarnin aikinmu, cewar ɗaya daga cikin 'yan sandan. Babu yanda Abba bai ba kan su yi haƙuri amma suka ƙi. Dole ya bari suka shiga lungu da saƙo na gidan, suka bincika hatta boys quarter sai da suka duba. Sai da suka tabbatar ba ta ciki sannan suka yi sallama suka wuce. Abba, Ammi da Abdul ne zaune a falo sun yi jungun-jungun sun kasa yi wa juna magana. Kusan minti 10. Abba ne ya katse shirin ya ce, Fadila, haihuwarki ta zama mana masifa. Ba taɓa yi min abin da ya faru yau ba. Ko da yake an ce ɗan kuka shi ke jawo uwarsa zagi. Ina roƙon Allah duk abin da kika jawo ya tsaya a kanki da ma ni. Ya tsaya a kanki, dama ni tuni na yafe ki. Haba Alhaji, ya za ka riƙa faɗar haka? Mu bari mu ji gaskiyar lamari mana kafin mu yanke hukunci. Ni ina ji a jikina Fadila ba za ta yi abu haka nan kurum ba, ba tare da dalili ba. Fatan alkhairi ya kamata mu yi mata, ba mugun furuci ba. In ta lalace ai har kai zai shafa. Kuma faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta nufi ɗaki, zuciyarta na yi mata ƙuna. Da rara Abba ya bayanta tare da jan guntun tsaki. Abdul cikin rashin kuzari ya miƙe ya fita, san baya jin daɗin yanda rashin jituwan nan yake faruwa a tsakaninsu. A tsakanin iyayensa ta dalilin Fadila. Haushinta ya kama shi sosai akan sabon lamarin da ta shigo musu da shi. 'Yan sanda suka isa headquarter su da ke nan Kaduna, DPO ya bar wa na nan Kaduna kes ɗin, sai da suka nemi wurin barci da nufin washe gari su koma Abuja don ci gaba da wani binciken a can. Gamzaki su ma sun iso Kaduna, babu wani nasara. Ƙarshe gidan gonar Nura suka wuce, a can za su kwana da alƙawarin gari na wayewa za su ci gaba da binciken da suke yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.